Alƙawarin Masoya, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu zuwa tashar kyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 49. A littafin da ya gabata, littafi na 48, mun dakata daidai inda kaga barista, kar ka kawo wata manufa ta daban, kawai dai in za ka yi min tambaya ka yi min abin da ya shafi kaina ba wani ba. Kotu ta bashi dama kuma tana umartar da kama amsa masa duk tambayoyi da zai jefa maka. A gaskiya ina buƙatar lauya ne ma, ya mai girma mai shari'a, ɗaga shari'ar nan har sai ma na ɗauki lauya. Da murmushi barista ya ce, haba Nabil, tambaya ce fa. Kamar yadda aka ma Khadija haka za a maka, ka koma ka zauna kai mato. Menene ɗaukar lauya kuma? Dan shiru yayi sai kuma ya ce, eh, abokina ne har yanzu. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, kasancewar na fara je ka dawo yasa na dakata a wurin. Yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim. A madadin ni na sadaukar da shi ga Zizi, ita kuma sai ta ce ta ba da tukuicinsa ga ƙanninta Bishira da Hauwa Ƙarama. Saboda haka sai mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, tunda dai na sadaukar miki kin ba su tukuici shikenan. Abin da aka baka ka bayar ma lada ake samu, shikenan sai mu tafi kai tsaye. A ranan ko za ka iya sanar da kotu a wannan dare a ina ka kwana? Dan rikicewa Nabil ɗin ya kafin nan ya ce, kamar ya ban gane ba, ina na kwana fa? Ina na kwana ba? Eh, a wannan dare dai a ina ka kwana? Gaskiya ba zan iya tuna ba dan ya jima sosai. To shikenan, tunda ka ce ya jima sosai, bari na tuna maka, a ranar baka kwana a gidanku ba. Kama iyayenka ƙarya da sunan zaka je ƙauyen su mahaifiyarka, zaka je ka gaida kakanka ta wajen uwa, sai kuma da misalin ƙarfe 1:30 na dare ka fito daga cikin gidan Godwin da ke saman layinku, kuma a daidai lokacin aka kashe Abraham. Ko za ka gaya wa kotu me yasa ma kai ka je gidan a wannan daidai lokacin? Wallahi ƙarya ne, babu inda na je, ina gidanmu, wallahi ƙarya ake min, wannan ai ƙazafi ne. Malam Nabil, ka kiyaye, a kotu kake. Shiru Nabil ya cikin tashin hankali ganin hankula na son kaiwa zuwa kanshi. Dr. Collins, kotu na son ganin ka don ma amsa wasu tambayoyi. Miƙewa wani magidancin Kirista ya yi ya zo ya tsaya. Ko za ka sanar da kotu haƙiƙanin abin da ka gani a wannan rana? Ƙwarai ma kuwa, a wannan rana bayan na taso daga aikin dare da aka kira ni, na nufi gidana da ke kusa da gidan Godwin. Tun da na sharo kwanan layinmu, wutar motata ta haska min wani mutum, kuma akwai ma hasken nepa duka. Ya fito daga gidan hankali na a tashe. Duka jikin shi duk jini, fuskarsa a rufe. Na yi matuƙar tsorata, hakan ya sa ni niyyar juyawa na koma inda na fito. Sai kuma motar ta mutu, ya ƙi motar ta ƙi tashi. Wutar motar ma ta ɗauke, nan na yi ta ƙoƙarin kunnawa amma na kasa, sai da ya zo dab da ni cikin duhu kawai sai ya gwauru da motar tawa ba tare da ya kula akwai mota a wajen ba. Nan ya buge ƙafarsa da sauri ya tsuguna yana mammatse ƙafa. Kana ya miƙe ya bar wajen, sai da ya bar wajen na yi sauri na buɗe motata na sauka. Nan na kunna wayata zan haska hanya na wuce gidana, kawai sai na ga wayarsa a ƙasa ya faɗi da kuma mask na fuskarsa. Alamu dai ya cire mask ɗin ne. Da ban yi niyyar ɗauka ba, amma daga baya sai na ɗauka kawai dai na yi gida. Tunda na koma gida haka na kasa natsuwa kwata-kwata, sai da na kunna wayar nan, amma wayar da lock a ciki, sai dai screen ɗin wayar ne akwai hoton shi Nabil ɗin da kuma yayarsa sun ɗau hoto tare, kamar ma ranar sallah ne aka ɗauke su hoton. Lokacin da na ga hoton sai na ajiye wayar da yaƙinin taimama ya kira yana son wayarsa. Washe gari da safe sai ga labari ya karaɗe gari an kashe ɗan Godwin, babu wanda ma na ji ina zargi a ranar a raina sai Nabil, amma ina tsoron kar na saka kaina a cikin rikici, bana da gamsasshen hujja, kuma ma na ji tsoro kar wani bincike ya sa a bi diddigin layinsa. Na kashe wayar ga baki ɗaya. Wata sabuwar labari da na ji shi ya ɗaga min hankali shine wai Ninna da Lab su ake tuhuma. Sai dai kan ba a kama yarinyan ba har aka shiga kotu. Aka kai Lahab ɗin na farko. Lokacin da aka kai shi kotu na ji labari da kuma fitowarsa Lahab ɗin. Na fita da kaina na je gidansu da sunan musu jaje. Na je akan ni malamin su ne na makaranta. A nan muka keɓe da Lahab, na kashi na ba sa wayar Nabil ɗin, kuma ma na masa bayani ta inda ma na samo wayar. Nan ya yi min godiya, amma ya ce ba zai iya kai wa hukuma wayar ba ko bayani ba, don ma ko Nabil ne ya yi kisan ba zai iya tona masa asiri ba. Tuni kotu ya kiɗime da hayaniya da al'ajabin abin da ke faruwa, kankace mai jama'a sun fara tofa albarkacin bakinsu. Bayani kotu Bayan kotu ta natsu ne aka ƙara tambayar Nabil, amma Nabil ya ƙaryata, ya ce sai dai in sharri ne ake son a laƙaba masa, tabbas wannan wayansa ne amma an sace ta ne bai gani ba tun da jimawa. Ganin Nabil na son ba wa lauya ciwon kai, aka ɗauko rekod na CCTV kyamara da ke wani gidan shahararren ɗan kasuwa da ke kallon gidan Godwin ɗin. Nan aka haska, tabbas gashi nan Nabil ɗin ya fito daga cikin gidan a wannan rana. Safar tsabar toshewan basira, abin da ya sa ya rufe fuskar tasa, yana fita ƙofar gidan ya cire, kuma kyamara ma ta ɗauka, da yake ma ƙofar gidan mutumin akwai hasken wuta raɗau. Kuka Nabil ya sake cikin tashin hankali. Muna sauraron ka, Malam Nabil. Malam Nabil kake ba? Muna sauraron ka. Tabbas an yi haka. Na san ko na ƙi ko na so yau ne ranar tonon asiri. Duk wata ɓoye-ɓoye ma yau ba zai ɓoyu ba. Tabbas ni na kashe Abraham da hannuna. Inna kan faɗuwa ta ya ƙasa sumammiya, take aka ɗauke ta aka yi waje da ita. Ita ma Mubina da sauri ta bi wa'inda ma suka ɗau Inna tana kuka, don dukansu ma sun san ma tabbas a ranar Nabil baya gida. Kenan gaskiya ne Nabil ɗan uwanta ƙwalli ɗaya a duniya kamar tsokar nama ɗaya a miya shine yayi kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene Abraham ya maka da har zaka kashe shi, wanda iya bincike da kotu ta yi a kanka babu wani sanayya tsakankaninku? Share hawayensa bai iya ɗago ido ya ga jama'a da ke zaune ba, tunda Inna ta faɗi ga baki ɗaya ma ji duniyar ta yi masa zafi. Tunda muka taso da Lab bana da abokin kishi irin shi, saboda ni ina da bururuka a rayuwata masu yawan gaske, amma abun takaici kullum Lab shi ke nasara akan burina, sai ya samu ni kuma na ci alfarmarsa. Wannan yasa na fara jin tsanarsa a raina tun muna ƙanana. Ƙoƙari ya fi mu a makaranta, tare muke ƙin zaman class, amma abun mamaki duk lokacin da zai yi jarabawa sai ya fi mu samun maki da average mai yawa. Ban ƙara jin tsanar Lahab ba sai lokacin da na ƙyalla ido na gan shi da Ninna, yarinyar da kyawunta gabaki ɗaya ya tafi da ni, na ji duniya kaf babu wanda nake so sama da ita, amma kafin ma na ganta Lab har ya shiga rayuwarta. Na rinka bibiyarta har na gano gidansu, kuma na je na ce mata ta rabu da Lab ɗin, zai ɓata mata rayuwa, babu abin da za ta amfana da shi illa ya lalata ta. Zai ɓata mata rayuwa ne kawai, amma ba don buɗan bakinta sai ta ce bana da matsala da hakan. Sosai na yi ta shishshige mata a ɓoye, amma ta nuna ma ba ta ƙauna ko ganin fuskata. Abun ya yi min ciwo ba na wasa ba. Duk da na san bata sanar da Lab abin da ke faruwa ba. Gashi mu uku muke abota, amma Lab ya fi sirri da Ade, duk da ma yana ƙoƙarin ɓoye hakan a gaban shi, amma ni na sani. Sai kuma ma aka soma zancen jarabawan WAEC karo na farko, Lab ɗin bai bawa jarabawa na hankalinsa ba. Ballantana ma har ya fara zancen biya min kuɗi. Baya yi, lokacin sama ma bana samu sosai. Hakan ya sa na soma bincikensa, a nan na gano yana tare da Ninna. Na ji tsoro kada shigowar ta rayuwarsa ya sa ta ƙwace min shi. Wata rana ina zaune a cikin gida aka turo yaro yana kirana, ina fita abun mamaki Farida budurwar Anwar na gani cikin mota, kuma dama na riga da ma na san ta, na san zancen fasa aurenta. Shiga motar na ja ta muka bar layin. Wani gida mai tsananin kyawun muka shiga, har a lokacin bata sake ce min komai ba. Faka motar na yi ta buɗe ta fito, ni ma na fita. Ina tambayar ta lafiya, ta ce na shiga mota. Sorry, ta ce na shiga mota kuma har na ja har kuma muka zo nan gurin. Menene na gaggawa? In mun shiga zaka ga koma menene ai. Ko tsoro kake ne? Girgiza mata kai ne muka shiga cikin gidan. Abin mamaki daɗin Maras ne zaune yana jiran mu. Zama ne na gaida shi, a nan yake ce min fatan na gane shi. Na ce ƙwarai ma kuwa. Abin da ya biyo baya a zancensa shine ya san cewa ina matuƙar jin tsanar Lab ko? Dan ya lura Adewale ne kaɗai ke zaman tsakani da Allah da Lab, ni kam zaman ma abun hannunsa nake kawai da shi. Da fari magana da ya faɗa min ma ya ɓata min rai, sai dai kan magana ta biyu ta ja hankalina, shine wai za mu haɗa hannu ne mu yi aiki, amma fa za mu samu kuɗi, zai ban ma kuɗi kusan naira miliyan 10. Hankalina ya tashi jin maƙudan kuɗin da ake zance za a bani, nan na ji cewa babu abun da za a sani na kasa yi akan kuɗin nan. A nan yake sanar da ni cewa kisan kai zai sa na yi. Abu ne da ban ma saba ba, ban kuma ma san dalilin da ya sa ma ya zame mini ya zaɓe ni a matsayin makashi ba. Amma kuɗin nan ba zan bari ya kuɓuce min ba. Nuna min Farida ya ce wannan yarinya fansa take so ta ɗauka akan Lab, kuma ma ta gano Lab ba ƙaramin ƙaunar Ninna yake ba, don haka ma ɗaura wa Ninna sharri Ba ƙaramin broke na heart nashi zai yi ba. Dama kuma ba ma ƙaunar Lab ɗin nake ba, hakan ya sa ma ban yi wani gardama ba. A nan muka shirya plan namu. Farida ita ta ja ra'ayin Abraham kamar yadda muka tsara a club, ƙwaya ta bashi masu ƙarfin gaske. Kana ta haɗa masa da na tada sha'awa mai tsanani, kuma ta ce masa ya je ɗakin Ninna. Ta yi masa waya ta ce ya je su kwana tare. Da yake ya bugu, da kanta ta maida shi har ƙofar gidansu ta sauke shi, ya fita da layi ya shiga cikin gidan nasu cikin tsakiyar daren nan. Daidai lokacin ni ma na shiga cikin gidan, sai dai kan ban shiga flat ɗin ba. Zama na yi a bayan windon Ninna ina jiran abin da zai faru. Aiko kamar yadda muka tsara hakan ya gudana. Tabbas Ninna buga masa lamtai. Ihunsa shi ya ja hankalin 'yan gidan, wanda ya sa Ninna ta tsorata ta buga windo ta dirka. Kuma duk abin da take ina laɓe ina kallonta. Tana fita, da yake karnukan sun saba da ita ba su mata haushi ba. Windon da ta buɗe shine na bi na shiga ɗakin, na ɗauki wuƙa na cakka masa a ciki kafin nan na fita ɗakin da gudu. A lokacin karnuka suka soma bina suna haushi, wanda ya ja hankalin 'yan gidan suka zo suka zaci ko Ninna ne suka zagayo. To Nabil, ko za ka sanar da mu abin da Rab ɗin ya maka ka kashe shi, bayan ma sharri da ka saka aka ma Lab? Me Rab kuma ya maka shi da babu ruwansa, bai da wata alaƙa da kai sai ta mutunci, amma ka bi shi har London ka kashe shi, kuma kyamara ya tabbatar da shigar ka layin nasu a wannan rana? Tabbas na je London, amma kafin nan na je na cika wa Farida aikinta, wato na ɗau wayar Ade a ranar da na je gidansu lokacin da ya dawo hutu. Bayan na ce masa ina so ya kawo min abinci, sai kawai dai na ɗau wayarsa, bincike na yi sosai har da chat nasu na nan. A nan ne na gano Lab har aure ma yayi. Na yi farin ciki haka kuma na tura hoton a wayata. Na tura wa Farida, ita kuma ta yaɗa. Kuɗin da Alhaji Suleiman ya yi min alkawari ya cika min, ya ban kuɗaɗe, amma ya ce dole zan ɗan kama sana'a wanda zai ɗau hankalin mutane kar su zargi kuɗin da na yi a dare ɗaya, in ba haka ba akwai damuwa. Duk da aikin farko da muka yi ba mu yi nasara ba, amma a na biyu mun yi nasara da ta ga baki ɗaya ma familin su Lab ɗin a damuwa, amma kuma sai na ja kama bai wadace ni ba. Ganin ɗaukaka da Allah ya ma Lab sosai, abun ya tsaya min a wuya. Na ji babu wanda na tsana da ci gabansa sama da Lab ɗin. Ni da Farida muka je London muka haɗa baki da waitan da su Lab ɗin ke odan abinci a wajensu. Mun fi wata 2 a London muna jiran ran da za a yi oda, amma shiru, Lab ɗin baya odan komai. Kwatsam sai gashi ranan yayi, san ma ban kawo raina Rab ba ne zai ci. Har ga Allah duk da na san gida ɗaya suke, amma tunani bai zo min kila Rab ɗin ko Adda ya su ci ba. Muka saka poison mai hatsarin gaske, Rab ya ci kawai ya mutu. Aiko nan court ta cika da mamaki, aka hau salati ba na wasa ba. Ganin waje ya ƙi natsuwa ya sa alƙali wanke Peace tare da bi mata haƙƙinta, ga kuma aka sa tara da Nabil zai biya ta. Lokacin da aka juyo za a kama Alhaji Suleiman, wayan kamar ma walƙiya ba a gan shi ba. Babban magana su dai police da ke gadi ba su ga wucewarsa ba. Nan aka soma kuskus, ashe ɗan ƙungiyar asiri ne. Nan aka ɗauki Ummu da Nabil aka wuce da su tare da ɗaga shari'a sai nan da sati 2 kotu za ta ba da belin Lab, zai iya komawa gida. Mutane da yawa sun babba wa Peace kyautar kuɗi masu mugun yawa, ana kuma tsine wa su Nabil sun sa yarinya zaman yari har ma na shekara 2 cif ba tare da haƙƙinta ba. Dadi shi ma hankalinsa ya tashi, bai san ma a wace duniya ne na ta shiga ba. Ya kasa riƙe ta a matsayinta na ‘yar ɗan uwansa wanda ya turo ta wajensa, gashi yanzu bai san ma inda zai same ta ba. Mami kan ma sai da aka fitar da ita don kasa fita ta yi, sai kuka take tana ta cece tana ta cuci kanta. Kotu ta ba da umarnin kafin shari'a ta gabata tana son a durƙusar mata da Alhaji Suleiman da kuma Farida a kotu. A duk inda ma suka shiga, 'yan sanda su nemo su su kawo musu ita. Mami sai da ta kwana a gado ga baki ɗaya ta gama rikicewa, sai cewa take ta cuci kanta, ta rugurguza wa yaronta rayuwarsa, ta raba shi da matarsa da 'ya'yansa. Anya Allah zai yafe mata kuwa? Suleiman ya cuce ta. Ana ta ba ta haƙuri, shi dai kan ba in ba in, amma dai ya je ya duba ta. Sai cewa take, "Hassan, ka yafe min, ka yafe min, ban maka adalci ba a matsayina na uwa." Shi dai kansa a ƙasa har ta gama surutunta ya miƙe ya fita abun shi. Ya je wajen Inna, gaskiya halin da ya ganta ma ita da Mubina ya saka shi a damuwa sosai. Inna ke fama da ciwo ba na wasa ba. Asibiti ya canza musu zuwa mai tsada, ya ɗau ɗawainiyar jinyarta. Ita dai Mubina duk lokacin da ta gan shi sai dai kawai ta kama kuka.
Cikin sati biyun nan abubuwa da dama sun faru, ciki ko har da ma rasuwar Inna da kuma ma kamo Farida da aka yi, amma Alhaji Suleiman ba a yi nasarar kama shi ba. Haka kotu ta yanke mata hukunci daidai da abun da suka shuka. Allah sarki. Mubina su ma kam ta rinƙa yi, ta rasa ma da mai za ta ji, da mutuwar Inna koko da rabuwa da Nabil. Dan Nabil an yanke masa hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, shi da Farida. Ita kuma Ummu a bisa lura da aka yi bata da niyyar kashe Alhaji, kuma ma bata san ma zai mutu ba. A dalilin abin da ta saka masa yasa aka sassauta mata hukuncin zaman gidan yari na shekara 7. Ga maraicin rashin uwa da uba. Lokacin da ya zo kan gawan Inna zai mata bankwana, ba ƙaramin kuka ya ci ba, ya nemi yafiyar Mubina, duk da ya so a ce Inna na ra'ayi. Inna na da tana raye ya zo ya nemi tata yafiyar, amma sai ya kasance shi ne ajalinta. Tabbas duniya budurwar wawa ce, shi kam tashi ta ƙare. Duniya ta ma Mubina zafi. Yayin da Mami ma ke fama da rashin lafiya, wanda hakan ya hana Lab ɗin komawa London. Mubina maraici ya mata yawa sosai, yanzu tana gidan Papa Ado. Ana fama da rayuwa, amma kwata-kwata rayuwa ta baya babu daɗi kwata-kwata, tana cikin baƙin ciki da damuwa ba ma kamar ita ba, har ma sauran. Kawai dai yanzu sai dai mu ce sai godiya. In tana zaune in ta tuna saura kwana kaza a rataye ɗan uwanta, shikenan sai hankalinta ya tashi. Mami ta ji sauƙi, kana ta tattara ta koma gidanta ta saya wa mahaifiyarta da yaranta, don ta rantse ba za ta ƙara zama a gidan Suleiman ba. Yaran ma ba don ba da dangin Suleiman za ta mayar su je can su ƙarata, amma da ta tuna 'ya'yanta dai nata ne kuma ita ce gatan su, hakan yasa ta rungumi abunta. Lafiya ta so da zancen komawa London, wanda Mami ta nuna ba ta son hakan, ya zauna a Najeriya, in ma karatu zai ci gaba ya ci gaba a nan, don ita kan yanzu kaf duniya babu wanda take so a kusa da ita irin Lahab. Yadda ta ga ya canza ga baki ɗaya, ɗabi'arsa da halayyarsa duka sun sauya. Hankalinta a tashe yake ga baki ɗaya, yaron ya koma kamar wani baƙi a cikin familin su. Baya sakewa da kowa, magana wannan ma baya yi, sai ya ga dama yake yin magana. Kuma duk a dalilinta ta raba shi da duk wani yaƙini nashi a kanta, da ciwa yarinyar da bata ji ba bata gani ba mutunci. Yanzu burinta ma bai wuce ma a ganin na ba, addu'arta a kullum shine ta ina nan na za ta fito. Abu ne ya ce bata isa ba, Lab ya koma ya jona master nashi ya ci gaba da karatunsa. In ma bol ɗin ne ya je ya ci gaba da bugawa, Allah ya bayyana masa iyalansa. Ba za su sake bari mami ma ta ƙarasa ta sanya shi a gaba har ta ce ga abun da zai yi ba. In ya zauna a gidan ma hankalinsa ba zai kwanta ba, tunda dai kullum tunani yake matarsa na ƙasar. Haka ko aka yi, Lab ya tattara ya nashi ya nashi ya bar Najeriya shi da Adewale, don Ade ya ma samu aiki a London yanzu, kuma har gobe ma ba a ga Suleiman ba. Ana kuma fa neman shi, kar ku manta. Kuma can ta ɓangaren ku, ko Allah ya sa ya je Niger State sai ku turo shi ko? Duk inda da ya je dai, in ma a Kano ne ya ɓoye sai ku nemo mana shi, ku turo shi Gombe dai muna neman shi. Bayan shekaru 10, lokacin abubuwa da dama sun sauya, ihu ne ya cika cikin stadium da ke ƙasar Egypt. Wasa ne ake buga tsakankanin Najeriya da Egypt, kuma a lokacin wannan gwarzon footballer ɗin ya yi winning nasu 'yan Najeriya da ke zaune tuni ma suka miƙe suna ihu ana kiran Hassan Lab, Hassan Lab, gabaki ɗaya sunan ne ya cika stadium ɗin mai girman gaske da ke ɗauke da dandazon al'umma na ƙasashe daban-daban. Jarumi kuma sadauki shi ya bayyana tsakiyar filin, 'yan uwansa baƙaƙen fata kuma 'yan tim nasu sun ɗaga shi sama, ga coach nasu ma da ke ta murna hannunsa ɗauke da wani tafkeken kofi an masa ado a jiki sai walwali yake, ga golden color. Kowa ka gani in dai baƙin fata ne fuskarsa a washe yake, saɓanin wanda ya ci ƙwallon babu alaman fara'a ko alaman jin daɗi a fuskarsa, wanda jama'a ba su damu ma da hakan ba, don ma inda sabo sun saba da wannan ɗabi'ar tasa. Sauke shi aka yi a hankali ya soma tafiya sanye da kayan bol, wando da riga, damtsen hannunsa ɗaure da shaidan alaman kaftin na 'yan wasa. Yana fita stadium kwata-kwata ma mutum ya gan shi ba zai zaton ma yana da wannan kuzari na buga ƙwallon ƙafa ba, sai dai yana ɗauke ne da manya-manyan six pack ga muscle nashi masu girman gaske. Sosai tafiya yake, kansa ya sha aski irin na 'yan ƙwallon ƙafa, yana ɗauke ne yana duƙe a ƙasa, bai ya ɗagowa bare ma ya ga 'yan jaridu da ke binsa suna jefa masa tambayoyi. Matashi ne, aƙalla ba zai wuce shekaru 30 zuwa 31 ba. Zaune yake a cikin hotel inda aka kama musu, shi kaɗai ne a ɗakinsa, zaune ya zuba waje ɗaya ido. Turo ƙofar aka yi amma bai wani ɗago ba.
Wani kyakkyawan matashi brown color da shi, kuɗi da jin daɗi sun ratsa shi sosai, fuskarsa ɗauke da farin ciki ya shigo ɗakin cikin jin daɗi, bai yi wata wata ba ko shakka. Wanda ke zaune fuskarsa haɗe ya zo ya rungume shi da ƙarfi, amma ko gyauza bawan Allah nan bai yi ba. "Haba Lab, yau fa ranar murna ce, don Allah ka sake fuskar ka mana, friend." Hannu Lab ɗin ya saka ya ture wanda ke bayan nashi har sai da ma ya kwanta akan gado. Kana ya ɗago kansa ya kalle shi sau ɗaya ya sake kau da fuskar tasa. Shi kam da yake ya saba da halin Lab ɗin bai wani ɓata rai ba, sai miƙewa da ya zare pickup da ke kansa, take yalwataccen gashin kansa ya bayyana, har ma da tabon sallah da ya yi raɗau a goshinsa, ya yi baƙi ƙirin wanda ma ya ƙara haskaka annurin fuskarsa. Ya sake kallon Lab ɗin ya ce, "Kaga lokacin sallar magariba ya kusa, ya kamata ka tashi ka yi wanka mu tafi masallaci, time na wucewa." Kin miƙewa Lab ɗin ya tsugunawa guy ɗin ya kamo takalmin bal ɗin kafar Lab ɗin ya zare, ya zare socks ɗin. Wandon bal ɗin waist ɗin Lab ɗin ya saka hannuwa zai zame, wani irin damƙan hannun nasa ya yi a hankali. Cikin muryarsa mai amo da girma ya ce, "Kai Adewale, baka cikin hankalinka ko?" Ƙyalƙyalewa da dariya Ade har ma da kwanciya, kana ce, "To ba gashi ma na sa ka yi magana ba, a ce mutum tun da ya tashi da safe ma ban ji ya ce wa kowa komai ba." Tsaki kawai Lab ɗin ya yi, ya miƙe ya shiga toilet, bai jima sosai ba sai gashi ya fito da tawul, lokacin Adama baya ɗaki. Sanye yake da jallabiya fari sai hula ma fara tas, takalmin ya sanya kana ya fita a cikin hotel room ɗin. Lifta ya hau ya sauke shi ƙasa, fitowa ya a haraban hotel ɗin gabaki ɗaya Larabawa ne ke shawagi a wajen, duk inda ya wuce sai ka ga ma ana nuna shi da hannu ko ana kallon sa. Masallaci ya shiga, a nan ya ɗau ya haɗu da Ade a ciki. Bayan an idar da sallah har mutane sun watse, Lab bai fita ba, hakan ya sa Ade tashi ya fita. Sai da aka yi isha'i kusan ƙarfe 8 na dare Lab ɗin ya miƙe ya bar masallaci. Yana shiga cikin ɗakin nashi ya samu Ade zaune a gaban system yana dannawa. Amsa masa sallamar yayi, ba wai don ya ji sallamar tashi ba sai sanin da ya yi kafin ma ya shigo ɗakin. Kwaɓe jallabiyarsa ya kwanta a kan gado. Ga abincin ka nan ni na cinawa. Ade ya ce, ƙala Lab ɗin bai ce ba kuma ma bai miƙe ba, shi ma Ade bai ƙara magana ba. Har kusan ƙarfe 9 na dare suna ɗakin, ba wai hira suke ko wani ma abu ba. A'a, Lab na kwance, Ade na aiki a system. Ɗan ɗago kai yayi ya kalli Lab kana ya ce, "Wai friend, ka san gobe za mu je za mu bar ƙasar nan? Please dan Allah wannan karon ka bi 'yan team naku ku koma Najeriya. Shekara da shekaru fa an zuba maka ido kawai, haba dan Allah, ya kamata a ce ka je." Shiru Lab ɗin yayi again, amma ya ƙara tamke fuskan nan tashi tamau babu ko ɗigon fara'a. "Maganar gaskiya ne fa Lab, wannan karon ya kamata ka daure mu je Najeriya. Kai fa baka gajiya da zaman London da sauran wasu ƙasashe, amma baka tuna kai fa cikakken ɗan Najeriya ne ko? Kar ka ga shiru da mami da Abu suka maka, ka zaci ma ko ba su damu ba da kai ba ne, a'a, ko ba sa son ka a kusa da su, a'a, dan Allah ka musu adalci, su ma suna buƙatar ka ko da na wani lokaci ne, dan Allah ka ji, bai kamata kai musu haka saboda sun baka dama ka zauna a duk inda kake so, ya kamata a ce su ma ka dinga ba su haƙƙinsu a mazaunin su na iyaye da kuma ƴan uwa da kuma yayu." Adewale, gaskiya ba zan je Najeriya yanzu ba. Daga nan Libya zan wuce. Da mamaki Ade ce, "Libya kuma? Lab, wani wasan kake da shi ne a can? Dan ni na gaji ma da London nan, so nake ma na leƙa Najeriya." Marcel. Ni kan dai ban san wannan sunan ba. Kamar da yaren Faransa ne. To ko ma'aikatan magunguna ne ban sani ba. Akwai wani industry, akwai wasu pharmacies da ake so na aiki da su a can. Suna so mu haɗa hannu ne da industry nasu, akwai wasu magunguna da ake so su buga ne. Gyaɗa kai Ade cikin murna jin yadda Lab ɗin ya yi dogon magana yau, kana ya ce, "To Allah ya bada sa'a, amma ni gaskiya ina ga zan wuce London, daga nan zan wuce na Najeriya." Gyaɗa kai Lab ɗin ya koma ya kwanta abinsa, shi kuma Ade ya sake cewa, "Wai Lab, ba za ka ci abincin ba ne?" Nan ma bai amsa masa ba, ya juya ya yi tafiyansa yana gyara kwanciyarsa. Wai ba fa tafiyansa ba, ya juya ya gyara kwanciyarsa. Kai ni kan ma ina ga duk yadda aka yi yau na sha Sprite. Ta, saboda haka tunda na sha Sprite kawai sai mu tafi a littafi na gaba, za ku ji yadda abubuwa za su kasance. Kamar yadda kuka gani littafin nan alamu sun nuna ya ɗauko gangara ne.
Ba komai ba ne yasa ya ɗauko gangara face asiri da ya tono. Insha Allahu ita kuma wannan baiwar Allah za ta fito da yaranta tagwaye, kuma ban san ta ina za su fito ba. Ko Allah zai sa su fito ta Chadi ne, ko ta Kamaru ne, ko ta Nijar ne in ya tafi ƙwallon ƙafa. Kai, ya kamata ma a ce ta neme shi a tunda shi celebrity ne. Shi ya riga da ya zama celebrity ɗan ƙwallon ƙafa wanda yanzu yanzun nan tana kallon shi a ko'ina a media. Kuma tan da farko ma ai ta san shi ma dai. To bari dai mu gani dai, ba mu san dalilin da ya sa har yanzu ba a gane ta ba.